وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, godiya maras adadi da ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan dare na Asabar wunin Juma'a 18 ga watan Jumada Thaniya, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 20 daidai ga watan 12 miladiya shekara 2024. Muna yi salati wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiyayyen halitta, shi da matansa da iyalansa da masu habbansa baki ɗaya. Muna addu'a kamar yadda muka saba, addu'a ta musamman zuwa ga shi jagoranmu, babban malaminmu, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Hafizahullah. Allah ta'ala ya bashi lafiya. Ubangiji Allah ta'ala ya sa wannan jinya ta zamto kafara gare shi. In Allah yana son bawa sai ya jarrabe shi. Inna Allah idza ahabba 'abdan ibtala. Idan Allah yana son bawa sai ya jarrabe shi. Kuma wannan jinya jarabawa ce insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma shi malam lafiya. Kuma alhamdulillah, bisa ga addu'o'i na 'yan uwa, malam yana samun sauƙi. Muna ƙara wa Allah godiya. Sa'an nan kuma muna godiya ma 'yan uwa waɗanda suke sa shi addu'a wanda ma ba a kusa suke ba, da ma bayin Allah da suka yi ta tururuwa yau suka zo don su gaishe shi fiska da fiska. Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Allah ya saka da alkhairi a ramma. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi a cikin suratul Qadr. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Allah ya saka alkhairi. Na'am. Kamar yadda muka faɗi, yau suran da za mu tashi sunanta Suratul Qadr. Ita ce sura ta 97 a jerin gwanin surorin Alƙur'ani mai girma guda 114. Idan ka ɗauko lissafi daga can Suratul Fatiha, tana da ayoyi guda 5 a bisa saɓanin malamai ko 6.
Kuma sura ce makkiya wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wahayinta wafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga garin Makka zuwa Madina. Sura ce wacce take ɗauke da wasu saƙonni masu girma, kuma kai ka iya cewa ma suran tana ɗauke da abin da duk sauran surorin Alƙur'ani ba su zo da shi ba. Saƙo ne mai girma, shi ya sa ma Allah ya bata suna mai girma, ya ce Alƙadar. Kalmar alƙadar tana ɗaukan hukunci, tana ɗaukan girma, tana ɗaukan kwatanta abu ya zama a samu daidaito ko adalci a cikinsa. To kenan ana so a gaya maka sura ce da take ɗauke da wasu saƙonni masu muhimmancin gaske. Shi ya sa ma Allah ya fara buɗe suran da nuna jalalarsa da buwayarsa. Sai ya ce bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ce inna anzalnahu fi lailatul qadr. Allah ya ce inna, lallai mu. Wannan ke nuna cewa lallai Allah subhanahu wata'ala yana so ya nuna iko da isa, wanda kuma daman shi mai ikon ne, shi kuma isasshe ne. Sai ce lallai mu anzalnahu, mun saukar da shi fi lailatul qadr, a daren iko, a daren buwaya, a dare mai girma. Kaga Allah ya ce kawai ya saukar da shi. Hankali zai iya kamawa da sauri cewa tunda Allah ya ce ya saukar da shi, ai ba mutum ake nufi ba, ai ba mala'ika ake nufi ba. Kuma ayoyin gaban zai tabbatar ma cewa ba mala'ika Allah ya saukar ba, saboda Allah ce su suna saukowa. To me Allah ya saukar? Alƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala. Inna anzalnahu, lallai mu, inji Allah subhanahu wa ta'ala, mun saukar da shi a dare na buwaya, daren ƙudura, dare mai girma. Imamu Ikrima, Allah ta'ala ya masa rahama, daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa nazala alqur'anu kulluhu jumlatan wahidatan fi lailatul qadri fi ramadana ila sama'id dunya. Qur'ani ya sauka ga baki ɗayansa a dunkulansa a daren ƙudura, a daren iko, a watan Ramadan zuwa saman duniya. Kenan kafin nan yana can Lauhul Mahfuz. To a wannan daren Lailatul Qadr Allah ya zaɓa, ya ga ya dace ya saukar da wannan Alƙur'ani mai girma. Littafi ne mai girman gaske, mai falala, mai ɗaukaka, wanda kuma yake da gagarabadau, babu wanda ya taɓa kwatanta kawo kwatankwacinsa, kuma ba zai yiwu ba ko da mutum ya ce zai kawo, ba ma mutum ba ko aljani. To Allah ya zaɓi ya saukar da shi a wannan dare, wanda wannan dare yana cikin watan Ramadan, kamar yadda ya tabbata daga bakin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Malamai suna cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce inna ɗin nan anzalnahu, ai anzalna hadhal Qur'an, mu ne muka saukar da wannan Alƙur'ani, ba wani ba. Kaga kenan ka samu yaƙini da tabbaci cewa ba wai maganan wani ba ne kamar yadda wasu ke faɗi. Wasu na cewa ai ba sauƙaƙƙe daga Allah ba ne, magana ne na wani yake karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Allah ya saka alkhairi. Allah yake cewa wa laqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Haƙiƙa mun sani, muna da sani cewa su ɗin nan suna cewa ne wai mutum ne yake sanar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal iyazu billah. Ba mutum ba ne, saƙo ne daga mahaliccin mutum Allah subhanahu wa ta'ala. Har Allah yake gaya musu cewa to ai su fahimci yaran mana, lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jamiyyun. Harshen da suke ƙoƙarin su karkatar da alƙur'ani zuwa gare shi nan, shi fa harshe ne ajami, bi ma'ana ba harshen larabci ba ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wannan kuma harshe ne arabiyyun balarabe kuma wanda yake bayani filla filla. Shi yasa an ka ɗauko alƙur'ani zai yi wahala ka ce wai alƙur'ani yana da wahalan fahimta, domin ya yi bayani filla filla. Ko karanta shi kawai zai yi wahala ka samu wani littafi da ake karanta shi mai sauƙin karantawa kamar alƙur'ani. Allah yana gaya musu cewa ba maganan mutum ba ne, ya fi ƙarfin mutum. Ƙur'ani ba maganan mutum ba ne. To shi yasa Allah ya ce shi ya saukar da wannan littafi sauƙaƙƙe ne daga gare shi. Kuma wannan dare Allah ya ce Lailatul Qadr hiya lailatul hukmi, dare ne wanda Allah yake hukunci a ciki. Allati yaqdi Allahu fiha qada as-sanati, wanda Allah yake hukunta abin da zai faru a shekara guda. Allah yake yi budget a cikin wannan dare na shekara guda. Duk abin da kaga yana kasancewa kafin Ramadana, an rubuta shi ne a Ramadanan da ya gabace shi. In kana neman abu Ramadana bata zo ba, kada ka fidda rai, ba mamaki an rubuta za ka samu abun, amma lokacin ne bai yi ba. In ka kuma ga Ramadana ta zo baka samu ba, to kai ƙoƙari ka tashi ka yi tsayuwan daka, ka ga wannan daren ka same shi. Domin Allah subhanahu wata'ala yakan iya rubuta abu a wannan lokacin. Allah yakan iya rubuta abu ko ya hukunta abu wanda da kana ganin ma bai hukunta shi ba. Kuma ko da hukunta yakan iya shafewa ya ko ya share ya sake rubuta wani, domin shi mai iko ne akan komai kuma a koda yaushe. To shine malai yake cewa fa kana Allahu idza arada ay yuhditha fil ardi shay'an anzalahu minhu hatta jama'ahu. Wannan magana ne na Abdullahi dan Abbas cewa a wannan dare ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani, wanda a karan farko an faɗa mana cewa an saukar da shi ne a dunkulensa daga inda Allah ya ajiye Alƙur'ani zuwa saman duniya. To daga nan ne kuma idan Allah ya so ya hukunta wani abu a duniya, to sai a ɗauko shi daga inda yake a sama sai a sauko da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka da haka da haka har ayoyin suka cika daga inda aka ajiye su. Har yanzu akwai wata riwaya daga Abdullahi dan Abbas akan dai wannan aya, yake cewa nazala alqur'anu fi lailatin min as-sama'il ulya ila as-sama'id dunya. Qur'ani ya sauka a wani dare ne daga sama madaukakiya zuwa sama makusanciya zuwa ga ƙasa, saman duniya. Jumlatan wahidatan, a dunkule guda, thumma furriqa fi sinin. To daga baya sai Allah ya ringa rarrabe shi a cikin tsawon shekaru, shekaru daga 20 fama fauka zuwa 22 ko da uku. Amma a karan farko an saukar da shi a dunkule ne, wanda dalilin ma Yana daga cikin dalili ma da yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba su amsa. Da suna cewa to me yasa ba a ma saukar da alƙur'anin a dunkule ba? Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Na'am, Allah ya saka alkhairi. Wa qala alladhina kafaru, kafirai suke cewa laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Haka ne aramma? Me yasa ba a saukar mai da alqur'ani a dunkule gabaki ɗaya ba? Su irin nasu tunanin kuma kenan. Ai in dai daga Allah ne kamata ya ce kawai ya sauko a dunkulensa. Eh, a dunkulen ya sauko. A dunkulen ya sauko. Tunda Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, kenan kaga a dare guda aka saukar da shi. A dare guda aka saukar da shi. Amma hikima ta Allah subhanahu wata'ala, shi gwanin hikima ne, duk abin da Allah yake yi yana yi ne bisa hikima. Sai ya ce zuwa ga annabi, shi kuma ana so a saukar da shi ne munajjaman mufarraqan. Saboda hikimar kadhalika linuthabbita bihi fu'adak, don mu tabbatar da zuciyarka da wannan alqur'ani. Warattalnahu tartila, kuma Allah ya sa an rera mai alqur'ani rerawa. Ba mamakin aka saukar masa kawai a dunkule guda ɗaya lokaci guda, ba za ka koyi waɗannan ƙira'at da ake da su ba. Ba mamaki ba za ka koye su ba. Amma yanzu ana da ƙira'at kusan ingantattu 10, riwayat kusan 20. Za ka karanta alƙur'ani da wanda Allah ya sauwaƙe maka ya yassare maka, za ka karanta alƙur'ani da shi. Kafin nan daga baya Allah sai ya saukar daga saman duniya zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suke cewa shi yasa Allah ta'ala yake ta isti'malin, in kaga Allah ya ce anzalnahu, don da kaga anzalnahu kenan daga can sama madaukakiya zuwa ga saman duniya. Amma ga nazzalnahu to daga saman duniya zuwa ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kalmar nazzala tana ɗaukar lokaci zuwa lokaci akai akai, anzala kuma lokaci guda a dunkule. To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lallai shi ya saukar da wannan alƙur'ani ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga sama maɗaukakiya zuwa ga sama makusanciya. Aya ta gaba, Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ce shi ya saukar da alƙur'ani, to sai ya zo da kuma sigan tambaya, sai ya ce wa ma adraka ma lailatul qadr. To me ya sanar da kai ma tukunna me ake nufi da wannan lailatul qadr, daren iko din? Shin ko ka san menene ma wannan daren? Ka kaman tambaya ake yi, domin Allah yana so ya nuna maka girman sha'anin daren. Duk abin da kaga Allah ya tambaye ka, ka san ma kaza ɗin nan kuwa, to yana so fa ya jawo hankalinka ne ka fahimci cewa fa abin fa mai girma ne. Kada kawai ka ji ana cewa daren lailatul qadari ka ɗauka kawai abin sauƙi ne. Wallahi ba sauƙi ba ne, ba abin mamaki ba ne. Shi yasa daga hankula da zukata in dai Ramadan ya shigo, kowa harinsa wannan daren, kowa kuma da wanda ma yake zuwa karatu da wanda baya zuwa karatu, da wanda yake azumin da wanda baya azumin, shi dai burinsa ya samu wannan daren saboda girman daren. Kaga kenan ya dace da Allah ce wai ka ma san wannan daren kuwa, wannan daren lailatul qadarin. Waɗansu daga cikin malamai magabata masana sun kawo bayanai akan abin da ya shafi waɗannan ayoyi guda biyu, cewa wa ma adraka ma lailatul qadr, shin ma ka san menene, me ya sanar da kai ma tukunna wannan dare? Ai wa ma ash'araka ya Muhammadu ayyu shay'in lailatul qadr, wai menene Me a jiki tukunna, in ka ji a jika tukunna, wai me kake ji game da wannan dare? Menene ma wannan daren? Kawai ka ji an ambace ta, kunnanka ya saurari kalmar, zuciyarka ta isar da saƙo, gangan jikinka duka ya ɗauka. Wai in an ce daren Lailatul Qadr, me kake fahimta? To Allah sai ba da amsa, sai ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Kaga girman daren kenan. Daren Lailatul Qadri khairun da na kira, khairun shine mafi alkhairi, min alfi shahar, daga watanni 1000. Kaga dai Qur'ani ya san kidaya, ya ce maka daren Lailatul Qadri ya fi alkhairi sama da watanni 1000, watanni 1000. Sai ka duba. Wasu suka ce ma'ana cewa daren Lailatul Qadri ya fi watanni 1000, suka ce al'amalu fi Lailatul Qadri bima yurdi Allah khairun min al'amali fi ghairiha alfa shaharin. Yin aiki irin aikin da zai yaddar da Allah subhanahu wa ta'ala a wannan daren ya fi yin aiki a sauran watanni 1000. Kai ka ji, ka yi aikin alkhairi a wannan daren ma Allah ya fi ka yi aikin alkhairi a sauran daranni da suke cikin watanni har guda 1000, wanda in kai lissafin watanni 1000 shekaru kusan 83 da wasu motsi, shekara 83.
Wani ma rayuwarsa ba za ta kai hakan ba.
Wani ma arama ya ce rayuwarsa ba ta kai haka ba, kuma yawanci daman rayuwar ma ba ta kaiwa hakan. Domin Annabi sallama ya faɗi range ɗin, ya ce ko 60 zuwa 70 ne, kaɗan ne za su wuce wannan, kaɗan ne suke wucewa. Kuma kai kana ganin alama yanda yau da gobe take sauya halittar jikinka, in an ce maka za ka kai 80 ma ya kamata kai kokonto. Kawai ka duba yanda kake, ka duba shekara ɗaya baya zuwa yanzu, wani sauyi ka samu a jikinka, a halittanka. Sai kuma ka sake to irin wannan sauyin kuma idan da a sake samun irinsa a shekaru 5 nan gaba, to ya da ka zama? Kawai ka dinga kwatantawa, ya ishe ka san cewa shekara 83 ba sauƙi ba ne. Yawa, shi yasa masu wayo wanda suke so su ba wa shedan kunya, kakan ga sukan sai likafanin su masu aji, saboda su gaya ma ransu cewa fa ki fa sani ba fa kin zo zama ba ne. Wallahi dole lokacin da ka juya ka ga akwatin ka yanda kake da sabbin kaya, haka kake da sabon kaya, wannan zai sa maka rage sha'awan duniya. Yanda kake da likafaninka a akwatinka, haka kake da sauran kayayyakinka, lokacin da ka zo in ka buɗe ka gan shi, sai ka tuna cewa fa lallai ba gidan duniya ka zo don ka zauna ba. Wannan zai rage ma buri, ba za ka rinka kawo shekara 80 ba. To ga garaɓasan da idan ka samu kai aiki ma Allah subhanahu wa ta'ala a ciki a wannan daren kaɗai, sai an fi shekara 83 ana aiki kafin a kamo ka. Ba ƙaramin abu ba ne fa. Wallahi ba wasa ba ne. Shi yasa magabata suke ta addu'a, Allah ka riskar da rayuwar mu zuwa ga Ramadana. Mu ma dukkanin Allah ya kai mu Ramadana. Kuma in Allah ya kai mu, Allah ta'ala ya sa mun dace. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin haka. Don haka suka ce abin da ake nufi da daren Lailatul Qadr ya fi watanni 1000, bi ma'ana yin aiki a cikin wannan daren ma Allah wanda Allah zai karɓa ya fi a yi aikin da Allah zai karɓa. Ba fa aikin da Allah ba zai karɓa ba, a yi ta yin aikin da Allah ya karɓa a watanni 1000 bai kai alkhairin a yi aikin da Allah ya karɓa a daren Lailatul Qadr ba. Akwai yiwuwar da kai shekara 80 ɗin, halama rabi ne Allah ya karɓi aikin, rabi kuma Allah bai karɓa ba. Kaga wannan baya a ma lissafinsa. Ana fa lissafin wai aikin da Allah ya karɓa. In ma shekarun, kai Allah mai rahama. In ba rahama ta Allah ba, yaushe za a dunkule maka alkhairin shekara 83 a dare guda? Fiye ma fa, an ce ma mafi alkhairi ne. Ai Allah kawai.
Wannan dai gaya maka cewa lallai fa Allah shi fa ya fi son ka fiye da yanda kake son kanka. Dare ɗaya awa nawa ne dare ɗaya? Mutane nawa ne suke kashe daranni suke wasu ayyuka wanda ba ma addini ba? Kai ne da ka gar kashe dare guda ɗaya? Dare guda ɗayan nan kan ya kai awa 20 ne? Bai kai ba. Wasu wanda suka yi wannan fassara kamar irin su Imam Mujahid yake cewa amaluha wa siyamuha wa qiyamuha khairun min alfi shahrin. Aikin da za a yi a wannan dare da azumin da za a yi da tsayuwan da za a yi ya fi duk ayyuka da azumi da tsayuwan da za a yi a sauran waɗancan daranni na watanni 1000 wanda babu wannan. Wasu malamai suka ce ma'ana zalika, ma'anan haka, anna lailatul qadri khairun min alfi shahrin laysa fiha Lailatul Qadr. Suka ce abin da ake nufi ana magana akan dare ne. Daren Lailatul Qadr yafi watanni dubun da babu daren Lailatul Qadr a cikin su. Kaga su ba batun aiki suke ba, a batun daren kawai. Saboda Allah ya gaya mana a cikin daren a ayoyin gaba akwai nutsuwa a ciki, kuma tabbas akwai nutsuwa a ciki, sai dai in baka dace da daren ba kawai. Amma duk wanda ya dace da daren zai tabbatar akwai nutsuwa. Daga ciki Imamu Qatada shi yake da wannan, yake cewa laysa fiha Lailatul Qadr. Allah yana magana ne akan darannin da babu daren Lailatul Qadr a cikin su. Sai ka ce kenan a kowane wata kwanaki 28 ko 29 na kowane wata. Wasu suka ce abin da ake nufi, sai suka kawo wani athar don su goyi bayan fahimtarsu, wanda wannan athar ɗin daga Mujahid ne, yake cewa kana fi bani Isra'ila rajulun, a mutanen da Allah ya ba su littafi an samu wani mutum ya ƙumun laila, yakan yi tsayuwan dare hatta yusbiha, har sai ya waye gari. In ya fara sallah daga dare har sai gari ya waye. Thumma yujahidu al'aduwa bin nahar, idan gari ya waye kuma sai ya ɗauki takwabinsa ya fara yaƙi da abokan gaba. Kaga ya kwan sallah da safe kuma ya wuni difa'i ma addini. Hatta yumsiya, har sai ya yayi yammaci. Fa fa'ala dhalika alfa shaharin, haka yayi ta wannan aiki tsawon watanni 1000. Kai ka duba tsawon watanni 1000, tsawon shekara 83. Kullun abin da yake yi kenan, da daddare zai yi sallah har sai gari ya waye, da rana kuma ya ɗau abin da ya shafi harkan jihadi. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya cewa lailatul qadri khairun min alfi shahr. Allah ya ce daren lailatul qadri tafi alkhairi sama da watanni 1000. Bi ma'ana qiyamu tilka al-laila khairun min amali dhalika ar-rajul. Tsayi wanda mutum zai yi kadai a wannan dare ya fi alheri sama da tsayi wanda wancan mutum ya yi na watanni 1000. Daga akwai ɗan kusanci tsakanin wannan da fahimtar farko na Imamu Mujahid. To amma dai idan dai ka nazarci abun, ka fahimci dai cewa lallai abin da ya fi kusa da ayan shine me cewa yin aiki a wannan daren ya fi alkhairi sama da yin aiki a sauran daranni na watanni 1000, ko? Abin da za mu iya fahimta kenan. To, wai lailatul qadarin nan kan a yaushe ake samunta ne? Akwai saɓanin malamai ko? Yawwa. Akwai fahimtar nan kuma ba wai malamai ba, tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
An samu wasu wanda suke ganin cewa daren nan wannan daren dare ne ayyananne, dare ne ayyananne. Inda da mu dubi zuwa ga Imam Muslim ya fidda hadisin, amma in ka duba riwaya ta Imam Tirmidhi, wanda riwaya ce ingantacciya, Zirr bin Hubaysh yake cewa wata rana ya ce ma Ubay bin Ka'ab, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda, inna akhaka Abdullahi ibn Mas'ud, yake cewa dan uwanka fa Abdullahi dan Mas'ud, ya ƙulu, naji yana cewa, man yaqumil haula yusib lailatul qadri, duk wanda ya daure yayi tsayuwan shekara guda cur, to lallai ko zai dace da wannan daren lailatul qadr. Kaga shi kamar Abdullahi dan Mas'ud yana nuna maka cewa in dai kana so ka samu wannan dare sai ka yi tsayuwan mai shekara guda. Yawa, kullun ka tashi ka yi ta ƙiyamun laili gwargwadon abin da Allah ya sare maka. Yawa. Faƙala, sai shi kuma Ubay bin Ka'ab sai ya ce, yaghfirullahu li abi Abdurrahman, ina roƙon gafaran Allah ma Abu Abdurrahman. Ya kira shi da kunyansa kenan, ya ce Allah ya gafarta ma Abu Abdurrahman, ba wai dan yayi sabo ba, a irin dai addu'a da aka saba daga bakin mutanen ƙwarai, kullun idan wani abu ya zo za ka ga addu'a suke maka. Shi yasa ko da ta alifin malamai za ga samu rahimakallah, haka daga suna yi, Allah ya maka rahama, domin kai mai sabo ne, babu yanda za a yi ka iya awa guda baka saba ma Allah ba, ba zai yiwu ba, zai yi wahala awa guda baka saba ma Allah ba subhanahu wataala. Shi yasa duk abin da suka yi daga suna yi gabatar da istighfari, an jima kaɗan da su yi istighfari. Yake Allah ya masa rahama, sai ke cewa laqad alima annaha fil ashr al awakhir min Ramadan. Yace ni na san cewa Abdullahi dan Mas'ud shi karan kansa ya san daren nan ana samun ta ne a goman ƙarshe na watan Ramadan, ba wai a cikin shekara ga baki ɗaya ba, domin maganarsa tana nuna cewa za a iya samun ta a wasu watannin ma kenan. Yawwa, mafhum ɗin kenan. Yake cewa shi Abdullahi dan Mas'ud, in ji Ka'ab, Ubay ibn Ka'ab, yace ya san cewa ana samun daren ne a goman ƙarshe na Ramadan, wa annaha lailatu 27, yace kai in yanke maka ma wannan daren ita ce daren 27 amma Ramadan din. Walakinahu arada alla yattakila nas, yace kawai ya faɗi haka ne saboda kada mutane su kishingide, su zamanto kawai sun sakankance kawai wai kullun sai Ramadana. Da akwai masu sallan mawayo, tarawihin ba zai yi ba, in ka ga ya maida hankali akan sallan sai goman ƙarshen nan ya zo. Za ka ji ma har ma yana ƙoƙarin ya bi irin saɓanin da ake samu na masallatayya. Masallaci yaushe kaza kan yaushe za su fara tahajjud. To idan ya riska, to ran 20 ba zai je ba, sai ran 21 sai ya je. 22 ba zai je ba, sai ran 23 sai ya je. Haka dai ta har sai an zo 27. To a yana yin na 27 shikenan sai fara shirin sallah kuma. An gama ƙiyamun laili. Yasa ran 27 masallacin anguwanku koya yake da ga ya cika inda ana tahajjudi. Saboda ba mamaki tasirantuwa da maganan Ubay ibn Ka'ab. Yake cewa lallai wannan dare daren 27 ne na Ramadan. Yace amma ya faɗi haka ne saboda kada mutane su shantake su kankance. Thumma halafa, kai ƙarshe ma sai ya rantsuwa. La yastathni annaha lailatu 27, yace shi fa ya ma rantse lailatul qadarin nan kawai daren 27 ne kawai. Yace to da ya faɗi haka sai na ji abun ya mun girma, inji shi Zir. Yake cewa faqultu lahu, sai nace masa to bi ayyi shay'in taqulu dhalika ya Abal Munzir, Ya ce to wai me yasa ka faɗa haka ne har da rantsuwa cewa daren 27 ne? Kaga abin da musulunci kenan, ya san yana gaba da shi, amma kuma da yake ya faɗa abin da shari'a ne, dole tambaye shi dalili. Ta haka duk abin da zaka faɗa in fa shari'a ne, ka fa shirya fa sai an ce fa ka kawo gurin. Dole ne an ce ka kawo gurin, ba wani girman ka, duk girman ka kai Ubay bin Ka'ab ne. To shi ma an tambaye shi hujja, me yasa ka faɗi haka? Qala, sai ya ce bil ayati allati akhbarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga bai ce renin wayo ba, sai ya ce a'a, da alamar da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba mu, ya gaya mana, da ita na dogara. Aw bil alamati anna shamsa tatlu'u yawmin la shu'a laha, cewa ko kuma da alamar cewa rana za ta bullo a washe garin daren kenan, safiyan daren, ba ta da me irin wannan rays na wanda yake isar da saƙon zafi, ba ta da shi. Da haka dai ga ƙwallon ranan, amma ba ta da wannan saƙon shiga jika. Da ka ji zafin, don kada wani ya ce zafi ake nufi, kuma ya zo ya ji zafi ya ce ba ita ba ce. Akwai a cikin zafi da ka ga akwai wani tartsatsi wanda za in kai kafa irin wanda kamar yanzu ka ɗaga ido kalli globe ɗin nan, za ga yana baka wasu yawa, wasu rays haka. To irin wannan da ka samu ranan batta da shi. Malamai sun yi ta cewa ma dalili shine saboda an kwana ana hidima, to mala'iku suna kaiwa suna saukowa suna sauka suna hawa, to yanayin tafiyansu shi yasa yake sha makance tsakanin ranar da bayi, ba za ta isar da wannan saƙon ba. Wannan fahimta ce ta malamai, ba magana Annabi sallama ba. Amma ala ayyi halin annabi dai abin da ya faɗa kenan, cewa da haka ake iya gane wannan daren. To shi sai ya zamana abubuwa sun kasance ya yi observing, ya ga duk daren nan da ya gani, in dai daren 27 ya zo washe gari zai ga haka. Shi yasa kawai ya yanke. Allah sa kuma ya dace. Wasu kuma suna ganin cewa ba haka ba, a'a, ana samu wata yana sabawa, wata ran ya zo 27, wata ran da 5, wata ran da 3 haka. Amma dai abin da muka yi da yaƙini, duk wanda man qama ramadana imanan wa ihtisaban shikenan. Yawa ya zama an fara sallan da kai, tarawihin an gama da kai, insha Allahu ta'ala ka dace. Yawa Annabi sallama iya alaman da ya bayar kenan, bai ce da aka ga garin Makka ko Madina daga inda kake ba, bare ka ce to kai baka gani ba. A'a, ba mamaki duk Ramadanan nan ka gani, ba mamaki Allah ya rubuta sunanka a cikin wanda ya musu gafara na har abada. Kawai ana jira ka mutu ne. Kana ta cikin tsoro, kana ta cikin firgici, ran da mutuwa za ta zo maka kawai sai ka samu nutsuwa, sai ka ji kai mutuwan nan to dole fa daman dan mutu, sai ka ji cire ran ya zo maka da sauƙi, sai ka kawai ka tafi aljanna. Saboda me? Ka dace da wannan daren. Allah sa duk mun dace. Aya ta gaba, har ma da mun ka karanta su gaba ki ne ko?
An sauke su ma.
An sauke su duka. Allah subhanahu wata'ala yake cewa, kamar yana ƙara bayani akan daren, cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku da ma ruhi suna sassauƙowa a cikin wannan dare, bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, min kulli amrin, daga dukkan wani al'amari da Allah subhanahu wata'ala yake yankewa. Domin kowane abu zaka samu akwai wanda Allah ya wakkala shi ya zama shine zai zartar da wannan abu daga cikin mala'iku. Wani za a ce to ana so a aiwatar da kaza, to da umarnin Allah zai sauko ya zo ya yi wannan abu. To Allah ya ce mala'iku da ma mala'ika Jibrilu, kaga wani wata falala kenan ta mala'ika Jibril, shi ma ai yana daga cikin mala'iku. Sai aka ambaci mala'iku, sai kuma aka ambace shi shi daban. Wannan dan me? Tashrifan ko? Yawwa, dan a ɗaukaka matsayinsa. Kuma lallai mala'ika ne mai matsayi. Malamai suke cewa tanzilul mala'ikatu wa Jibrilu ma'ahum, mala'iku sukan sauko tare da Jibrilu, wa huwa ruhu, a wannan gurin shine ake ce mai ruhi, fi Lailatul Qadr, a wannan dare, Bi idhni rabbihim min kulli amrin, ya'ani bi amri rabbihim, da umarnin ubangijinsu, min kulli amrin qadahu Allah fi tilka sana, na daga al'amarin da Allah ya hukunta da su faru a wannan shekara, min rizqin wa ajalin wa ghairi dhalik, na abin da ya shafi arziki da ajali da ma wasu ababe. Wanda an samu wannan daga Imam Qatada yake cewa min kulli amrin ay yuqda fiha ma yakunu fi sanati ila mithliha, akan hukunta abin da zai kasance a shekara zuwa kama wata shekaran kafin ta zo. Duk abin da yana kasancewa an riga an rubuta shi a wannan daren. Da haka kada ka yi sassauci ta wajen tunkarar wannan dare, ka rage cin abincinka, ka rage bacci, ka tashi ka samu wannan dare. Wasu malamai suke cewa abin da ake nufi shine ai la yalqawna mu'minan wala mu'minatan illa sallamu alaihi. Mala'ikun nan ba za su ba wani mumini namiji ko mace da su gamu ta face sun mai sallama a wannan daren, sai sun yi sallama. Da haka koma sallaman ne da su da za su yi ma mumini ko mumina a wannan dare, ko ma sauko wanda suke yi da umarnin Ubangiji don su hukunta al'amuran da Allah ɗaura musu ne, wannan dai duka suna yi ne don mai amfanin bayi, ba don Allah ya amfana ba, ba don su su amfana ba, don mu ake wannan abin. In kaga an yi budget a wannan shekaran, wallahi an yi ne da mutane da aljanu da dabbobi da tsirrai da sauran ababe. Allah ba ruwansa, mala'iku ba ruwansu. Saboda me? Su ka ai ba za a zo a tuhume su a musu hisabi kamar yadda za a mana ba, domin la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah cikin abin da ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata duk abin da Allah ya musu umarni. A ƙarshe malam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce salamun hiya, ita ɗin nan aminci ne. Kaga Allah ya ce ita ɗin aminci ne, daren kenan ko, hatta matla'il fajr, haka za a yi ta kasancewa cikin aminci a wannan dare har zuwa bullowan alfijir. Haka wallahi kada ka bari rana ta faɗi har zuwa alfijir baka ya gira banka a wannan dare ba, mutum ya yi asara. Shine malamai suke cewa salamun lailatul qadri min ash-sharri kullihi, wannan daren ya samu aminci daga dukkan sharri, min awwaliha ila tulu'il fajri, tun daga farkon daren har zuwa bullowar alfijir, min lailatiha, na wannan daren duka aminci ne a ciki. Ala ayi halin dare dai mun ji matsayinsa, wanda kuma alhamdulillah kamar yadda aka faɗi ana ƙoƙari, duk da akwai wanda aka suna kashe maka jiki cewa ai ba wani tuhajjudi, bayan fa annabi yayi, bayan fa sahabbai sun yi, aka zo tabi'ai, aka zo har zuwa yau, amma sai maka babu wani tuhajjudi. A'a, akwai tuhajjudi, kai dai abinda babu shine ba a so ka ce da ka zo kai dan riya, ka zo ka ce da ka zo sallan dan riya. Wasu haka suke yi, har ma yayatawa yake yi zai je tuhajjudi. Ana son tsarkin niyya ne kawai. Kuma ko a gida ka yi sallanka ta yi, bal ta ma fi inganci, domin in a gida ne cikin dare ka tashi ka yi sallanka, wa kake tunanin daman ka yi don ya gani? Babu. Amma dai almuhim dacewa ake so. In kuma kana so ka samu ladan jam'i to ka fito masallaci, wannan shi kuma ya fi ma. Yawwa, Allah ta'ala ya datar da mu, ya sa abin da muka faɗi daidai mu yi tarayya cikin lada, wanda kuma muka kuskure Allah ya mana gafara. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.